Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce. Kashi na 24. Ita kanta Hajiya da take a kwance, ta san Rahina ce ke tsaye tsayin daka akan lafiyarta. Ta baro nata dan wanda shi ma kulawa yake buƙata, amma kacokan hankalinta yana kan Hajiyar. Duk abin da ya shafi lafiyar Hajiya da ita likitocin ke tattaunawa. Wannan ƙoƙari na zuciya ɗaya da kulawa kamar ita Hajiya ta haifa ba Habibu ba, ya wanke Rahina a zuciyar Hajiya Kaltume, ta kuma fahimci abubuwa masu tarin yawa game da Rahina, wanda a baya ta kasa fahimta. Wato dai ta gane Rahina mai sauƙin kai ce da daɗin mu'amala, akasin yadda take kallonta a da, kuma dai tana son Habibinta. Ta sani in har da a ce ba ta son Habibin, ba za ta yi wannan tsayuwar dakan a kanta ba, balle kuma takan ji su cikin dare suna waya. Wata iriyar waya da duk kwakwarka ba za ka gane me suke faɗa ba. A zaton Rahina Hajiya na bacci ne lokacin da Habibu yake mata midnight call. Amma duk da kuskus ɗin nasu, takan fahimci wasu daga cikin kalaman Rahina ga mijin nata. Duk na ban haƙuri ne ta tausasawa akan kewar da wataƙila yake cewa Rahinan yana yi. Da kuma tambayar yaushe za ta dawo da Abdallah ke ta yi masa. A kwana 10 da zuwansa Jamus, Hajiya ta fara samun sauƙi sosai. Tana zama sosai a hira da ita. Ana igoba za su cika sati 2 a Jamus. Badiya ta ce Habibu ya mata bukin za ta koma gida saboda yara da kuma aikinta. Dan dama excuse ɗin sati 2 ta ɗauka. Ta ce kaga zaman na ba shi da wani amfani tunda Rahina ce take mata komai. Ni ita taya su hira ce kawai. Asibitin kuma sun ce sai Hajiya ta yi sati 3 za a sallame ta. Da haka Habibu ya mata shirin dawowa Kaduna. Badiya ta taho a washe gari. Shi kuma Habibu ya shirin tawowa don an sallama Abdallah daga gadon asibiti. Nena ta tafi da shi gidanta, wato gidan ambasada. Ko a daren rana sun yi waya har tsakar dare ita da shi. Amma bai gaya mata lokacin yana transit ba ne a ƙasar Netherlands. Ya dai gaya mata an sallama Abdallah yana gun Nena Balki. A ɗan tsukin nan ta ko ina Rahina ta wanke kanta a wajen Hajiya Kaltume. Ta cire wa kanta shakku akan sarkar tata. Ta yarda ita ce daidai da rayuwar Habibin layinta, wadda yake so saboda Allah, take kuma aurensa ba don wani abu da ya mallaka ba. An kaji su suna hira da rigima akan shan magani ita da Hajiyar Nahuce, kamar yaya da kanwarta. A yanzu kam Hajiya ta amince za ta iya baiwa Rahina amanar da a baya ta kasa bata, wato zamowarta abokiyar sirrin da za su kashe su rufe akan komai na Habibu tare. Ba zancen surukuta ko shakku a tsakani. Ta mai da Rahina 'yar cikinta, bata raba ta da Habib da Badiya ba. Bakon bazata. Daure ki sha Hajiya, daga yau zan roƙe su su rage yawan ƙwayoyin nan, tunda dai ba kya son haɗiyar su. Kullum sai mun fafata har waje ana jiyo mu akan shan maganin nan. Ke ko Rahina shan maganin Bature ai sai dole, dolen ma sai dole. Amma ina ya ga daɗi. Ni na fi gane in yi jiƙon sassaƙe. Tunda alhamdulillahi babu cutar da babu maganinta a gargajiya, amma kun ki. Hajiya ta koka tana yamutsa fuska. To in ba kya sha akan kari Hajiya ai ba za ki warke da wuri ba. Bari har su sallame mu mu koma akan lokaci. Ke ma ki samu ki koma wajen mai gidanki Abdallah da kullum kike damuna da zancensa. Hajiya ta dungure mata kai tana faɗin Abdallah da kuka sabauta min? Bawan Allah. Allah kaɗai san irin izayar da kuke gana masa da sunan soyayya. Rahina ta hau dariya, wai izaya. Faɗa kawai suke yi, shi kuma Abdallah ransa baya so. Dalilin da yasa ya sa wa ransa damuwa kenan, har hakan ya taɓa masa kwanya. Amma ai lelansa suke yi ba ita ba ba ubansa ba. Wannan nawa ne wannan a san Abdallah. Kowannensu so yake a ce shine gwarzon mahaifi a wajen Abdallah, ɗayan ya gaza, wato ɗayan ne a baya. Kuskuren da suka shine kwakwalwar yaron ta yi kaɗan da ɗaukan matsalolinsu. Rahina na wannan tunanin ta ɓallawa Hajiya maganinta. Ta sunkuya domin ɗauko gorar ruwa a cikin firij, sai ji suka yi an murɗa ƙofar ɗakin nasu tare da sallama a natse. Muryar da ta ratsa ƙasan zuciya da ruhin Rahina, ta sa ta wata iriyar ɗagowa a sukwane. Baba Abdullahi ɗan mutanen Nahuce ya bayyana a ɗakin asibitin, sanye cikin black and grey German suit, wadda ta taimaka ainin wajen ƙara fito da ilhama da zatinsa, na cikakken bazanfare mai jini a jika. Ƙafarsa cikin rufaffen takalmi cover, wanda ya dace da launin suturar jikinsa, wato black da grey. Ga agogon Rolex ɗaure a damtsen hannunsa, wanda shi ma na zallar baƙar fata ne. Daga ita har Hajiya babu wanda ya tsammanin ganinsa a wannan lokacin, da haka suka bi shi da kallo na mamaki da al'ajabi. Na Rahina cakuɗe da ɓoyayyen farin cikin ganinsa har ƙasar ranta. Irin farin cikin da ta daɗe ba ta yi ba, kuma idanunta sun nuna hakan. Ta saki wata siririya ajiyar zuciya. Sai da Habibu tabbatar ya sa ƙwayar idanunsa cikin na Rahina, da yadda ta yi ƙoƙarin kaucewa hakan saboda Hajiya da ke zaune a gefen su. Sannan ya ƙarasa gaban gadon Hajiya da sassarfa. Hajiya ma ta kasa ɓoye farin cikinta na ganinsa. Ta ce, Baban Abdullahi, zuwa ba saƙo ba sanarwa, amma ka shammace mu. Hannayenta duka biyu ya kama ya riƙe cikin nasa, ya ɗora akan kwantaccen sajen fuskarsa. Ya ce, Hajiya ina sane na ƙi gaya muku zan zo, don cewa zaki ba sai na zo ba kin warke. Hajiya Kaltuma ta yi murmushi ta zare hannayenta daga cikin nasa.
Habibu baya girma in dai a gabanta yake. Ta ce, "To ai kenan, ka zo lafiya, ya hanya, ya Abdallah da jiki?" Suka koma gaggaisawa irin ta ɗa da mahaifi. Yana gaya mata rikicin Abdallah na cewa sai ya biyo shi. Hajiya ta dubi Rahina da duk ta kasa sakewa. Duk lokacin da ta yi kuskuren ɗago kanta sai idanuwanta sun faɗa cikin nasa. Ta ce, "Ke kuma haka ake karɓar baƙo, babu sannu da zuwa, babu ruwan sha?" Murmushi ta yi cikin jin kunya. Kanta a ƙasa ta ƙara nutsuwa haɗi da takurewa. Murya can ƙasa ta ce, "Sannu da zuwa, baban Abdallah." Habibu ya mata kallon tsaf kafin ya ce, "Riƙe sannu da zuwan ki tunda dai sai da aka roƙa min." Ya faɗa hakan ne cikin gimtse fuska da nuna rashin jin daɗi. Yadda ya gimtse fuska sai ta ga ya ƙara mata wani irin kyau. Ko kuwa ita kaɗai ta ga hakan don tana murna da zuwansa? Tana murmushi ta nufi firij, ta rasa lemon da za ta ɗauko masa. Sai ta tuna ya taɓa cewa baya shan zaƙi. Kawai sai ta bige da ɗauko ruwan roba mara sanyi da tambulan ta kawo masa. Gaba ɗaya ta rikice ta ruɗe sosai da zuwan Habib. Amma tana ƙoƙarin sarrafa kanta saboda idon Hajiya da nasa idanun da ke tabinta. Tana ba shi ruwan ba tare da ta bari sun haɗa ido ba, ta juya musu baya ta tada sallah. Bai sha ruwan ba ya miƙe yana faɗin, "Hajiya, zan ƙarasa masauki in yi sallah. Sai dare zan dawo in ga likitocinki." Hajiya ta dubi Rahina da ke ninke sallaya bayan ta idar da sallah da idanun kulawa da ƙauna, kamar mai magana da ƙaramin yaro. Cikin lallashi ta ce, "Rahinatu, sai ki raka shi masaukin ko? Kwa dawo tare zuwa gobe. Ani yanzu bana buƙatar komai, alhamdulillah, kullum lafiya ƙara samuwa take yi. Bacci ma zan yi yanzu haka. Allah ya miki albarka, ya sa 'ya'yanki su yi miki ninkin ba ninkin abin da kika yi min." Rahina ta zaro ido ta ce, "Hajiya, ba za mu bar ki ke kaɗai ba." Kallon da Habibu ya mata yasa ta haɗiye sauran magana har ta ƙware. Dan wani kallo ne da bata taɓa gani a idanunsa ba. Hajiya kuwa sai ta hau faɗa. "To in kin zauna goya ni zaki? Kin bani magani, kin bani abinci, bacci kawai ya rage min. Mijin naki da ya taso ƙasa ya ƙasa ki ce ba za ki raka shi masauki ba? Haka ake yi, Rahinatu? Bayan ni bana buƙatar komai? Duk wata kulawa kin gama bani, shi ma kulawa ki yake so. Tashi maza ku tafi, Allah ya muku albarka." Shi tuna har ya kai bakin ƙofa ransa kal da farin cikin kalaman Hajiyar tasa. Babu abin da ya fi masa daɗi irin da ta ce shi ma kulawar ta yake so. Da gaske ne Hajiya ta fi kowa son sa, ta kuma fi kowa saninsa da fahimtarsa. Ba abin da yake so a wannan lokacin sai kaɗa cewa da Rahina. Ba kuma wai don wani abu ba, kawai so yake ya gan shi daga shi sai ita a keɓantaccen muhalli. Shi ne babban abin da yake sa masa nutsuwa a yanzu. San samu ya ɗan rungumo ta jikinsa, ya ji ɗumin da ke ƙasan dogon wuyanta, wanda ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Rahina ta gama 'yan mutsu-mutsunta na jin kunyar Hajiya, sannan ta ɗauki kayanta kala ɗaya ta sa a leda da rigar bacci ɗaya, da duk abin da ta san za ta buƙata a daren zuwa gobe, ta bi bayansa kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Tana ficewa daga ɗakin tana ce da Hajiya, "Hajiya, ki kunna waya ki batta a kunne." Hajiya ta ce, "To Rahinatu, ga nurses ɗin nan ma suna ta bakin ƙoƙarinsa ai. Ba na jin sai na kira ki, mu kwana lafiya cikin alheri." Direban hotel ɗin da ya sauka wanda ya ɗauko shi zuwa asibitin yana waje yana jiransa bai tafi ba. Shi ya buɗe musu gidan baya a motar duk suka shiga, ya mayar ya rufe, ya ja su a hankali suka shiga cikin garin Bonn. Bonn City makociyar Cologne ce, daga ita shi ba mai iya kallon ɗan uwansa. Wata bakuntar juna ce ta zo ta lulluɓe su. Zukatansu kaɗai ke aiki da wani emotion na zama jikin juna a kujerar baya ta motar. Kwakwaran motsi wannan daga shi har ita ba wanda ya iya yi. Har suka isa hotel ɗin da Habibu ya masauki. Ta lifta suka haura zuwa ɗakin da ya sauka a hawa na 10. Abin da Rahina ta gani shine Habib bai cika kallon ta ba tun da suka taho. Karewa ma ignoring ɗin haɗuwar idanuwansu yake yi. Ko me yasa? Ko Habib ya daina son ta ne? Tun shigowarsa ɗakin yake sabgoginsa, ya wanka ya sauya kayan jikinsa zuwa na bacci. Ita kuma ta haye saman kujera ta yi jigum, kamar tsohuwar da ta yi wa sarki ƙarya. Tana kallon sa ya jona kettle ya dafa shayi ya sa Lipton ɗin tatliti mai ƙamshin na'ana da kanumfari, ya zauna a gefen gadon yana sipping a hankali. Yana yi yana amsa wayoyin da ke shigo masa akai-akai daga ma'aikatansa na gari-gari a Najeriya da sauran abokan kasuwancinsa. Ta raja a sosai a kallon yadda yake yin komai nasa cikin nutsuwa da class, abin ya burge ta matuƙa. Tana buƙatar wanka. Da haka ta haƙura da kallon mijin nata wanda ya nuna bai san da wanzuwarta ba. Ta miƙe da kayanta a cikin leda zuwa bathroom ɗin ɗakin, cikin mutuwar jikin yin biris ɗin da Habibu ya yi da ita, kamar bai san tana cikin ɗakin ba. Ai ko laifi ta masa tunda ta kashe kunyar Hajiya ta biyo shi masaukinsa. Ya sassauta mata ya mata kallon rahama su yi celebrating ganin juna. Wataƙila bayan wata komai ya gama kankama tsakaninsa da bazawararsa, shi yasa yau Habibin yake ta share ta. Kawai sai ta ji idanta sun cika da ƙwalla. Ta gabansa ta wuce tana tafiya kamar macijiya. Ta kasan ido yake binta da kallo ta shige ta rufo ƙofar. A hankali Habib ya sauke ƙwaya idonsa ƙasa daga kallon bayan matarsa. Yana jin wata iriyar nutsuwa da kwanciyar hankali har da gamsuwa na ratsa shi. Ji yake kamar ya bi ta toilet ɗin, amma ya hana kansa yin hakan. Dan hakika ya azabti da rashin ta a kwanakin nan.
Duk da ko suna taron ba wani abu ke shiga tsakani ba. Amma at least yana ganin ta ko faɗa ne su yi ya ji daɗi. Haka dai ya daure ya hana kansa binta. Dan ya riga ya alƙawaranta wa ransa koma sabon Habiba a gare ta daga yau har ƙarshen rayuwarsu. Sabon mijin Rahina, wanda komai nasa sabo zai koma tun daga farko. A yanzu sabuwar rayuwa yake musu kwaɗayin ginawa wadda babu komai sai zallar farin ciki, ƙauna da fahimtar juna a cikinta. Ta baya ta riga ta shuɗe. Sabon gini yake musu fata mai inganci da ƙarko, mai kuma meaningful direction. A sabuwar rayuwar da ya shirya musu yake kuma yi musu fata a yanzu. Shi ne fahimtar juna da zallar soyayya ce za ta jagorance ta. Sex baya cikin ajandar sa sai lokacin da kowannensu ya ga dacewar haka. Tunanin da Habib yake yi kenan har Rahina ta fito daga wankanta. Sanye da wata lallausar night gown a jikinta, kalar fuchsia pink. Amma rigar doguwa ce sosai har ƙasan idon sawunta. Hannunta ne kamar na shimi, suka haɗa ido, ta yi saurin kawar da nata. Rauni irin na mace na son mamayarta, ya fallasa halin damuwa da biris ɗin da Habibu ya sa ta a ciki. Ruwa na yarari daga cikin lallausan gashin kanta na fulanin usuli, wanda ta wanke da kumfar Head and Shoulder. A hankali kamar wanda aka yi wa umarni Rahina ta tako zuwa gabansa, kawai sai ta samu kanta da tsugunawa akan gwiwoyinta. Sannan ta sunkuyar da kai ta kasa cewa komai. Hawaye na son ba da ita. Habibu ya ajiye kofin shayin da ke hannunsa, ya kai makura wajen shariyar da yake mata shi ma, ba don son ransa ba, sai dan kawai yana so ya koya wa kansa haƙuri da yakana. Ta yadda zai tabbatar mata da cewa ya canza zuwa yadda take son sa, take fatan ya koma. Yau Rahina ce a tsugune a gabansa, a cikin wani yanayi da shi mijinta ne kaɗai zai iya ganin ta a ciki. Yanayin ya taɓa shi matuƙa. Ya dube ta sosai cikin raunin murya, wadda har shaƙewa da sarƙewa take yi. Jikinsa na ɗan rawa ya ce, "Yaya aka yi, Maman Abdallah? Irin wannan durƙuso haka kamar mai neman gafara? Baki min komai ba kin ji? Kawai na gaji ne sosai. Na kwana a zaune a jirgi, sannan tun da na sauka ban zauna ba. Tashi dawo nan gefe na." Ya nuna mata saman cinyoyinsa. Baya so ya wani action wanda zai nuna cewa bai canza daga yadda take so ya koma din ba. Da haka ya ci gaba da kaucewa idanta, kada su lalata masa ajin da ya shiga. Maimakon ta bashi amsa, sai kawai ta samu kanta da kwantar da kanta akan cinyoyinsa, ta rungume kafafunsa ta fashe da kuka. Kuka sosai mai sauti Rahina take yi, mai taɓa zuciyar masoyi. Masoyin kuma ba kowa ba Habib, wanda ba narka zuciyar Habib kawai yake ba, hatta jikinsa rawa ya hauyi, tsikar jikinsa ta mimmiƙe duka. Share tan da ya fa daurewa yayi, gashi tana so ta lalata komai. Ya sa hannu ya ɗago haɓarta daga kan gwiwoyinsa, ya dubi yadda hawa yake gudu akan kumatunta, wayanda nan da nan suka koma jawur. Ya ce, "Rahina, why? Rahina, dube ni, dan Allah." Bata iya ta dube shi ba kamar yadda ya buƙata, yake kuma kan ci gaba da roƙonta akan ta hakan. Sai ma ƙara sautin kukan nata da ta tana ƙara ƙanƙame ƙafafunsa. Ta sani ta azabtar da shi da yawa, kuma ya haƙurin da har ya kai shi makura yanzu ya daina damuwa da ita irin da, ya daina sha'awar ta ma baki ɗaya. Ta rasa ta ina za ta fara cewa Habib ya yafe mata. Ta rasa ta ina za ta fara cewa tana so su canza alaƙar rayuwarsu daga rana irin ta yau. Tana so ta gaya masa cewa ta mallaka masa ranar yau ga baki ɗayanta, yayi yadda ya ga dama da gangar jikinta, ruhinta da zuciyarta ga baki ɗaya, a yau ta mallaka masa su. Ranar yau ga baki ɗayanta tasa ce. Tana so ta yi amfani da ita ta wanke dattin da ta jima tana yaɓa masa tsayin shekaru 10. Tana so ta wanke komai a daren yau ga baki ɗayansa. To amma ba za ta iya faɗin hakan kai tsaye ba. Banda kasancewa ta bafulatana, har gobe ba su yi irin wannan sabon shi da ita ba. Sannan har gobe ita ɗin wannan Rahina ce mai aji da kuma kiyaye darajarta. Babban yatsan sai sa yana ɗauke hawayen da suka sauka akan fuskarta, wanda hakan ya sa Rahina wani irin limshe idanunta, tare da sauƙi ajiyar zuciya da ƙyar ta ce, "Habib, ka yafe min, da kika yi min laifin me?" Ya tambaya yana ɗago ta daga durƙusan da ta yi a gabansa, irin na mai neman gafara, ya sa ta a saman cinyarsa. Ta rasa inda za ta sa kanta da soyayyarsa da take mata kara kai na tsakiyar ƙirjinta. Habib bai ankara ba kawai ya ji Rahina ta shige jikinsa a hankali, ga baki ɗaya ta kanene shi. Ta cusa kanta a ƙirjinsa da iyakacin ƙarfinta. Ta saki ƙaƙƙarfan kuka mai tsananin sautin gaske, wanda ya tafi ya ratsa har cikin kwanyarsa. Shi ɗewa ya na wucin gadi, don haƙiƙa rungumar ta zo masa bakatatan. Wani abu da bai taɓa tsammanin samu daga Rahina ba. Sai ko cikin mafarkansa da hasashensa. Masu yawan gaya masa cewa rana irin wannan na nan zuwa komai daren daɗewa. Ita kanta Rahina bata san lokacin da ta yi hakan ba. Shauƙi ne ya ɗebe ta, ta bi umarnin zuciyarta da gangar jikinta ne kawai. Wanda a wannan lokacin ba abin da suke so suke marmari, face kasancewa cikin jikin mijinta. Ji take duk wani ban haƙuri na duniya yayi kaɗan ya nuna nadamarta. Ta hakan ne kawai za ta iya nuna masa ta yi nadama, kuma tana roƙonsa da za ta canza. Ƙwarai Habib ya yi mata laifi, laifi kan laifi ya yi mata a baya, amma yadda ta hukunta shi abin ya yi tsauri. Yau watanni nawa da maida masa aure, ko sau ɗaya bata taɓa bashi haƙƙinsa na aure ba.
Yace yana jin daɗin zama da ita a hakan don ya nuna mata ya canza. Habib na son riƙe Rahina cikin jikinsa, wata zuciyar na hana shi. Rahina wani lokacin zuma ce, ga zaƙi ga harbi. Kada ya saurin nuna weakness ɗinsa ta bashi zuma, ta kuma dawo ta harbe shi. Wannan tunanin da ya yi ne yasa ya tsaya mata kamar gunkin da baya motsi, bayan kuma ji yake kamar zuciyarsa za ta fito daga cikin ƙirjinsa. Ita kuma bata san hakan ba, sai ƙara ƙanƙame shi take yi tana sakin kuka mara sauti tana bashi haƙuri. Tsikar jikinsa ce ta soma tashi, sanadin jinta da ya lamban a jikinsa. Zuciyarsa ke gaya masa, Rahina Umar ce fa, wadda ko na sakan ɗaya bugun zuciyarsa bai taɓa gudana ba tare da ita a ciki ba. Rahina ce maman sanyin idaniyarsa, wadda ta yi naƙudarsa a nan, a kan idanunsa. Ita ce tsayin shekaru 12 daidai da rana ɗaya zuciyarsa bata taɓa hutawa a kanta ba. Don Allah ka riƙe ni Habibi, ta faɗa cikin tsananin kuka. Yana son ya riƙe tan, amma yana hana kansa hakan, saboda sanin ko wace ce Rahina. Gaba ɗaya ta tado da tsofaffin al'amuran cikin jikinsa, wanda a baya ke zaton sun shuɗe, sun gushe. A lokacin da ta kwantar da kai a masangalin wuyansa, sai kuma ya ƙarasa ƙwace masa. Da ƙyar ya iya cewa cikin sarƙewar murya da sarƙewar numfashi, "Idan na riƙe ki yau, za ki riƙe mu har abada? Za ki tsaya mana ni da Abdallah har abada?" Murya Habib karkarwa kawai take yi a lokacin da yake wannan furucin. Rahina sai kawai ta yi azama sanya bakinta cikin nasa, ta rufe duk wasu kalaman bakinsa, ta soma sumbatar Habibin a hankali. Daga nan komai ya ƙwace masa, sai dai ya ƙi taimaka mata da komai. Ƙyale ta yi ta yi mai isarta, sumbatarsa take yi ta ko ta ina, kamar har abada ba za ta daina ba. Sannan a hankali ta saɓule rigar baccin da ke jikinta, tare da latsa makunnin lantarkin da ke jikin gadon. Fitilu shuɗaye suka maye gurbin masu haske. Habib ya rasa duniyar da Rahina ke shirin jefa shi a yau. Sai ninkaya yake cikin wata iriyar ƙorama ta farin ciki da cikar buri. Fitilar da ta kashe Habib ya sake kunnawa. Haske mai ƙarfi ya wadaci ɗakin. Ya ga Rahinarsa cikin yanayi da sigar da bai taɓa ganinta a rayuwarsa ba. Sannan sumbata da take masa bata fasa ba, wai dan ya kunna fitilar da ta kashe. Ya tabbatar ita ɗin ce ba mai kama da ita ba. Matarsa a bar ƙaunarsa, Dr. Rahina Umar Gire. When there is life there is hope, in ji Bature. Kullum kai bawa ka kasance cikin yi wa kanka fatan kyakkyawan ƙarshe. Tun Habibu yana shaida komai yana kuma gode mata cikin hubbasarta da wannan 19 ta arziki da take masa, har sai da duniyarsa da tata ga baki ɗaya suka kasa ɗaukar su. Kaso 80 na abin da ya faru a daren hubbasar Rahina ne, ita kaɗai ranta, Habib sai ya zama ɗan gatar matarsa. Sai yadda Rahina ta yi da shi a wannan daren da babu irinsa a tarihin rayuwarsu, ba abin da yake sai sambatun kiran sunan Rahina, yana roƙonta ta bar shi da ransa. Wani dare ne na musamman wanda daga Rahina har Habib ba su taɓa mafarkin kasancewarsa ba. It's a night of majesty a rayuwar auren Habib da Rahina, ta yadda a wayewar garin ranar Rahina bata iya haɗa ido da Habib ba. Habib da yake namiji shi ma bai iya haɗa ido da ita ba. Zukatansu kaɗai ke magana. Sakamakon cewa an kashe ƙishirwar soyayya shekara 10 a dare ɗaya kacal.
Washe gari. Tana tsaye jikin madubin dogon yaro tana sharce gashin kanta da dryer bayan ta fito daga wanka. Daga bayan Habib ne zaune a gefen gado, yana haɗa musu shayin da za su sha. Tun safe haka suke kamar kurame, ba mai iya magana da ɗan uwansa. Har sai da ya gama haɗa shayin da Lipton ɗin Titliti da ɗan shuga kaɗan. Ya dube ta ta ƙasan idonsa ya ta maza, muryarsa na sarƙewa ya ce, "Rahina, have your tea." Kamar dama jira take yi magana, kawai sai ta ji ƙwalla ta tara mata a kwarmin ido. Ƙwallar da ta san haƙiƙa ba komai ya kawo ta ba, sai zallan tausayin Habib ɗin nata. Ashe haka ta azabtar da bawan Allah nan bata sani ba? Da gaske ne ya riƙe kansa daga aikata zina tsayin shekaru 12. A jiya gangar jikinsa ta faɗa mata haka. Ba dan ba shi da damar yin ta ba, sai dan tsoron Allah da kuma soyayyarta. Hawaye ne na zallar farin ciki da zazzafar soyayyar mijinta, wadda ke ninkuwa a zuciyarta a kowace daƙiƙa tun daga daren jiya. Ashe dai ba a iya wasafa rayuwar aure idan har akwai soyayya da fahimtar juna, tare da baiwa juna iska ba kamar yadda take kallon abin ba. Ashe wannan shine abin da ta rasa shekaru fin 10? Kawai sai ta ci gaba da shishshekar kukanta, ta kifa kanta akan madubin. Habib ya ajiye kofin shayin ya miƙe zuwa gare ta. Pajamas ne a jikinsa kalar ruwan makuba, bai ɗaure igiyar tsakiyar ba, ya taka a hankali zuwa inda take zaune. Ɗago ta yi daga kan madubin, ya juyo da ita sannan ya rungume ta. Ta yi masa wata ido ya runguma tsamtsam kamar za a ƙwace mata shi. Hatta ƙashin haƙarƙarin ɗayansa na gugan na ɗan uwansa. Habib na faɗin, "Ki yafe min Dr. Rahina. Na cutar da rayuwarmu cikin wauta, dan ba na ce rashin sani ko rashin ilimi ba. Ki yafe min Rahina." Idanunta jage-jage da hawaye take faɗin, "Na yafe maka Habibi. Ni ma ka yafe min gashin kumar da na yi mana. Na yi maka rantsuwa da Allah a duk shekarun nan da suka gabata da soyayyarka na rayu, fushi ne yake lulluɓe ta."
Amma kai ma ka san da bana son ka da duk da laifuffukan ka da tuni na daɗe da yin aure, amma wallahi na kasa. Habib ya yi murmushi kafin ya sunkuce ta baki ɗaya zuwa makeken gadon su. Wannan karan hubbasa tashi ce shi kaɗai, yayin da Rahina ta bashi ragamar zuciya, ruhi da gangar jikinta baki ɗaya. Ma'auratan sun manta jinya suka zo. Sun manta da tsohuwar Allah Hajiya Kaltume wadda ke can gadon asibiti tana kwarara musu addu'a. Ba su suka iya fitowa daga masauki ba sai da suka sallaci sallah azahar a jam'i su biyu. Sannan direban da Habib ya haya a hotel ɗin ya ɗauko su zuwa asibiti.
To masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.